Duk wanda ya zo ma boka ko malamin duba, boka ya ce kaza ko malamin duba ya ce kaza, ya ce gaskiya ne, annabi ya ce ya kafirta da abin da an ka sauka ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wane ne manyan kastamomin bokaye? 'Yan siyasa. Daga 'yan siyasa sai wa? Sai mata. Ya karanta macen da ba ta zuwa inda bokaye sai da wadda Allah ya tsare. Tana iya sai da kayan ɗakin ta lokacin ta kai wa boka. Katon banza, katon banza. Duk duniya babu katon banza irin boka. Tun da bokaye sun hakasa kashe Kabiru Gombe, sun hakasa kashe Giro Argungu, sun hakasa kashe Bello Yabo, to ku haɗa mini bi bokaye ka iya yi? Komi wallahi boka bai iya yi. Iyaka wanda ya hishi lalacewa shi ka zuwa neman buƙata inda yake. Katon banza ya kai la'asar bai kammala na cefa ne ba, sai ga katon wanda ya yi zama katon banza ya zo inda yake. Nan zai samu nace wanda cefanin gida ne ya gagara kaka zo da buƙata. Boka katon banza. In boka ba katon banza ba ne, don Allah boka ya kashe Bello Yabo yau. Ko ku a haukata ni, ko a rufe baki na in kasa wa'azi, ko a shanye hannuna ko kafata in kasa tashi. In akwai bokan da ka iya waɗannan, kuma ba wai Najeriya ba, duk wani boka da Afirka ba Afirka, duk bokan da ya kwana duniya. Ku kai wannan tun 2000 and nawa nika cigiya, tun 2008 ga tafsirin suratul Baqara, tun 2008 nika cigiya. In akwai bokan da ka iya wani abu na bokanci, bokancin ne ya taba jikina, to ban son yayi kyauta. Yayi in yayi ya taba jikina, wallahi zan biya. Wallahi komi ba su iya, manzon Allah ya ba mu kariya tsakaninmu da su. Iya kaka zanna haka nan kai ko sa gidi sa karin banza, shikenan da boka ya jeho sai ya same ka. Ya jeho. Waɗanda na ba da gaskiya da bokaye guda nawa mun ka ta kafafunsu, kuma mun kwashe lafiya. Shi ya nuna boka bai iya komi. In kuma yana iyawa, inda babu hili aka gardama ko ba gardama za a tsayawa yi ba, ga Bello na gitta kai na boka yayi. Ko cikin yan izala ba kowa izala ce ka iya haka ba. Sai izala su Bello Yabo. Ni ba na ce sihirin ƙarya ba, na yadda da sihiri gaskiya ne, amma dai yana kama kafin rai. Sai ka ce to ai an wa manzon Allah, tabbas an wa manzon Allah sihiri ya kama shi. Don me? Don ya zan darasi gare mu. Da bakin sannan sai Allah ya kawo mana maganin sihiri. Allah ya kawo magani ko bai kawo ba? Kun yadda da maganin ko ba ku yadda ba? To ina riƙe da maganin Allah, ya za a yi sihiri ya kama ni? Don haka in kaga an yi ma sihiri ya kama ka, to binciki imanin ka, dan ƙaramin mushriki kake. Izalan nan taka ba ta kware bace. Ni kun ga nan na wallahi sihirin komi bai kama ni. Sihiri proof nake. Sihiri proof. Sihiri proof. Wata shekara lokacin da abu ya zafi tsakanina da wasu, sai an ka ɗauko wata ƴar bori. Wai ƴar bori ce, wai bokanya ce. Dan Nijar an ka ta an kwaso ta an ka zo da ita Sokoto, abin da aka so ta kashe Bello Yabo. Halbin kasko take yi. Kun san da aka halbin kasko? Ƙwarya ake samuwa sabuwa, sai a sa ruwa, sai a yi siddabarun da suke yi, sai a kire, sai huskar ka ta bayyana. In huskar ka ta bayyana sai su ɗauko allurai da sun kawo su tsafi su cafa, shikenan sai ruwan su koma jini, shikenan kai ka halaka. To shi an ka ce tawa Bello Yabo ya mutu a su huta. Zamanin 'yan lawaɗi. Tattaho ta yi siddabarun da take yi niƙi bayyana cikin ruwa. Ni da an ka haifa bisa tudu, mi zai kai da cikin ruwa? Ta yi ta yi niƙi bayyana. Sai ta ce musu wannan wallahi tsaye yake, matsafi ne. Suka ja baya tsafi dan izala. Sun ta ce wallahi tsafi yake, ku an ba ku sani ba. Ba tsayi muke, Qur'ani muke riƙe da shi. Qur'ani muke da shi, Qur'ani muke riƙe da shi. Shekara ta nawa na da laya ko karhu ko wani abu. Addu'o'i manzon Allah ya ba su, kuma ko bisa ko don rashin lahiyar da ni babu sanda ban karanta addu'o'in nan ba. Don haka babu sanda zaka sabon sa'a ta bi iznillahi, cikin kariya ta Ubangiji nake dare da rana. Ta yi abin da ta kai hakan ta yi ciwo, ta ce wala wannan matsafi ne tsaye yake.
In ka ce a'a. To ana nan dai sai ga huskar Bello ta bayyana cikin ku, yace kuɗi ba aka ce shine shine. Ta ɗauko allurai, kafin ta ɗauko allurai na ɓace. Na yo gida. Ƙarshe dai sun ka fahimci dai ko yi ba ta, sai an ka ce to in ba ta iya kashe shi a haukata shi. Ta ce to shi kuma wannan in ana samun zaren hular da yassa. To nan ne an ka ce to yanzu ina za a samu zaren hula? To sai wanda cikinsu ya sheko mai sauran imani. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Hankalinsa ya tayi don ita kan hula, zare hula kaga ana samu ko tunda ina kai huluna na wurin wanki. Sai ya sheko, mallan kaji kaji, don haka kakka nace kana son ka samu kuɗi, ce nace to bari in baka, tai ka ce musu ka san inda ne haka huluna. Sai ya faɗa musu, an ka ɗauko kuɗi an ka bashi akan ya kai ma mai wankin hula ya anso musu hulunan. Ya taho min da kuɗi nan, sai na tai ni ɗauko huluna nisa cikin leda, ce ta kai musu. Ce mallan, ce ta kai musu, ta kai musu. Hankalinsa ya tashi. Ni ce ka faɗa ma wani kafin ka taho inda nake? Ya ce ni ce ni kama kaga ko iyali na bani faɗa ma, in ni mutu mi ruwanka, in ba kai kawai ba mai sanin kai ka abu ta ka kai. Ya ce ni ce wallahi to sai ka kai. Babu komi. Ni ce in akwai komi ma ba kai za ka ba da labari in akwai wani abu, in babu ta kai musu. Yadda ya kai an ka ɗebi zaren hula ta yi abin da ta kai, har yau ban haukace ba. Sai da ba da lokaci, sati ya kewaye, lokacin sati sati nika wa'azi don in gwada musu najiya. Sai na aza wa'azi, ni ce akwai wata yan bori na nan kafira an ɗauko da Nijar, wai ta kashe Bello ya ko ta haukata. Ni ce to na bata lokaci ta yi abin take, in ta kasa ni zan sa a ɗauko min ita cikin dare in zane mata jiki a mayar da ita. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ya ku musulmi, ku riƙe addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, masihirta komai ba su iya muku. Daga cikin addu'o'in nan ya ku jama'a, karatun qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas safiya da marece. Kafa uku da safi, kafa uku da marece. Manzon Allah ya ce sun isar maka daga komi. Te ka samu mallaman da sun kasan larabci su fassara ma komin nan. Shin akwai wani abu da ya fita daga cikin mumi na komin nan? Annabi ya ce takafika min kulli shay'in, sun isar maka daga komi. Sun isar ma daga sihiri, sun isar ma daga sammu, sun isar ma daga kwarce, sun isar ma daga kambu, sun isar ma daga kambun baka, komi. Manzo Allah ce sun isar ma. Da kayi sallar asuba ka karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isar ma daga komi har marece yayi. In marece yayi, da baki yaushe ake azkarun marece? Da yin la'asar. In baka samu yi ba, kai ka yi bayan mangariba. Da yin la'asar kan ma ka tashi da inda kai sallar la'asar sai kai, don yana ya kila makiyana nan masallaci, wajen masallaci suna jiran ka. Don haka yi abin ka na in kai ta koyi ba su iya ma. Da an yi sallar la'asar ka karanta qul huwallahu kafa uku da kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isa ma daga komi har garin Allah ya waye. Amma kun bari kun kama biyan bokaye. To boka na baka abin da zai ma maganin kansa? To sannan ga addu'ar da manzon Allah ya bayar, shi ma hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim kafa uku da safe, shi ma sun isar mai daga sihiri da kwarce da duk wani abu mai da guba, duk wani abu mai cutar da cikin bil'adama. In ka karanta ya da sahi har marece ya ba ya cutar da kai. Haka in marece ya kai ta kafa uku har garin Allah ya waye, ba abin da ke iya cutar da kai ga jikinka. Suna da yawa. Ga hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil, kafa bakwai da safe, kafa bakwai da marece. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, kafa 100 da suna na annabi ya bayar tattabubu. Sannan ka faki karatun alqur'ani, shi alqur'anin kansa tsari ne inji Allah tabaraka wa ta'ala. In ka karanta Qur'ani, Allah ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Kaga ashe alqur'ani abin ga maganin tsari ne ya ku jama'a, ku faki karatun alqur'ani, sannan a faki istighfari, sannan ka nisanci sabon Allah. To shikenan insha Allah ta'ala ba abin da zai taba ka.